Tarihin unguwar Tudun Wazirci da ke birnin Kano. Unguwar Tudun Wazirci tana ɗaya daga cikin shahararrun unguwanni da suke a ƙuryar birnin Kano. Kuma wannan unguwa ta Tudun Wazirci ta yi iyaka da unguwar Caranci daga ɓangaren arewa, ta yi iyaka da unguwar Gwangwazo daga ɓangaren kudu, ta yi iyaka da gidan sarki a tsallaken titi daga ɓangaren gabas. Kamar yadda Alhaji Ahmad Bahago ya kawo a littafinsa na tarihin unguwannin Kano, ya ce an samu wannan suna na Tudun Wazirci tun lokacin Sarkin Kano Alu Mai Sango, lokacin da ya naɗa wansa mai suna Ahmadu Mai Shahada a matsayin wazirin Kano. Wato dai shi Ahmadu Wazirin Kano yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, kuma ya zauna a gidan sarauta da yake unguwar. Don haka ne tun daga wannan lokaci, saboda gidan sarautar Wazirci, ake kiran da unguwar Tudun Wazirci. Wato dai kamar yadda muka faɗa kenan, an kafa wannan unguwa tun zamanin Sarkin Kano Alu Mai Sango, kuma dukkanin mazauna unguwar Tudun Wazirci Fulani ne. Sana'ar unguwar ta asali ita ce ɗinkin wando mai kamun ƙafa irin na sarakuna da ɗinkin riga malum-malum. Masu sarauta da suka zauna a unguwar su ne Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, lokacin yana sarautar Wazirin Kano. Haka kuma Wazirin Kano Giɗaɗo, shi ma a wannan unguwa ta Tudun Wazirci ya zauna. Haka kuma Wazirin Kano shi ma wanda ya gaje shi, wato babban ɗansa Wazirin Kano Abubakar Dokaji, shi ma a wannan gida na sarauta na Wazirci ya zauna. Haka kuma Wazirin Kano Shehu Giɗaɗo da Wazirin Kano Isa Waziri dukansu sun zauna a wannan unguwa. Don haka dai Wazirin Kano gidansa yana Tudun Wazirci, kuma iyalansa suna wannan rukuni da gidaje da suka zagaye gidan Wazirci. A cikin manyan malamai da suka zauna a unguwar su ne Malam Abbas da Malam Abdu na Gangaro. A cikin masu arziki kuma masu taimakawa da suka zauna akwai Alhaji Musa Mai Buhu da Alhaji Ɗanladi Hamza da Alhaji Tijjani Galadanci da kuma sauran shahararru wanda suka zauna a tsawon zamani a unguwar.